Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan mun wuni lafiya, ya al'amura? So wannan bidiyo da kuke gani ko hoto da kuke gani, ƙasar Malmo a ƙasar Sweden, jihar Malmo. Ga shi nan gangamin taro ne akan goyon bayan Falasɗin. Kamar yadda kuke gani, ga tutar ta can daga nan gefen dama, suna ta goyon bayan Falasɗin. Masha Allah, masha Allah. Dukkan ƙasashen nan duk sun ɗauka na kafirai. Amma ƙasashen musulmai sai ƙalilan a ciki. Saboda da yawansu shugabannin duk yaran Yahudun ne. Allah ya ba mu mafita, ya yaye mana, ya kawo ƙarshen azzalumai a duk inda suke. Nan kuma da kuke gani, su Isra'ilawan ne, sojojin nasu da wasu da masu goyon bayansu suka zo suka dinga zuba duwatsu a kan hanya. Hanyoyin da ake kai agaji Gaza. Gashi nan sun sa duwatsu inda motocin in sun zo ma za su ɓare, za su kife. Nan ma irin motocin masu ƙarfi ne. Amma dai kamar yadda kuke gani, gashi nan dole in ƙananan motoci ne sai sun ba za su iya wucewa ba a haka.
מאות, מאות
Don wani dutsen ma zai iya riƙe ƙasan motar kamar yadda kuke gani.
לכיוון עזה.
Allah ya mana maganin ku tsinannu. Allah ya tarwatsa ku. Allah ya kawo ƙarshen ku Isra'ila da ku da Amerika da masu goya muku baya gaba ɗayan ku. Nan kuma kamar yadda kuke gani, port ne na ƙasar Turkiyya da Erdogan suka ji jita-jitan wai za a sassauta a dawo da harka ta cinikayya su da Isra'ila. Ya fito ya ƙaryata, ya ce an dakatar kuma dakatarwa tana nan, babu cinikayya tsakanin Isra'ila da Turkiyya. Masha Allah, masha Allah.
The Yemeni armed forces carried out a joint operation by the naval forces, the air force, and the missile force, targeting two ships as follows. The first is the Israeli
Yahya Sari kenan, kakakin sojojin Yemen.
The other is the Israeli MSC
Yana bayyana yadda suka kai wa jiragen Isra'ila guda biyu hari. Shi kuma wannan baturen yana fassarawa kamar yadda za ku ji cewa sun kai hari jirgi mai lamba kaza da kaza da kaza, duk sun ayyana. Saboda dokar YouTube shi yasa ba za mu sa bidiyon kai hare-haren ba.
Indian Ocean and the other against the same ship in the Arabian Sea. And thanks to Allah, the hit was direct.
Saree reiterated the Yemeni army's determination to conduct retaliatory attacks on Israeli, American, and British vessels in the waters off Yemen's coast. We will continue to prevent the navigation of Israeli-linked ships in the Red Sea.
Sannan ya ƙara tabbatarwa Yemen ta yi rantsuwa za ta ci gaba da kai wa jiragen Isra'ila hari na ruwa ba ƙaƙƙautawa akan abin da suke yi a Rafah. Kuma kamar yadda kuke gani, jami'an tsaro ne na 'yan sanda suke ci gaba da tarwatsa da kama 'yan goyon bayan Falasɗinawa a ƙasashen Turai. Wannan ƙasar Amerika ce. Ga shi nan kamar yadda kuke gani. Wannan ɗan sandan ya kama wani daga cikin masu zanga-zanga, ga shi nan a kwance, zai sa mai ankwa ne. So ga shi nan dai. Wannan 'ya'yan cikinsu ne fa wanda suka nuna suka sa aƙidar humanism, 'yancin ɗan adam da suke faɗa. Su ma suka ga lallai lallai ya kamata su yi amfani da 'yancin na ɗan adam da kuma ɗan adamtaka.
Nan ma labari ne ke isan mu. Wata mota yaƙi Tiger sunanta, tana ɗauke da manyan makamai yayin da 'yan uwa Falasɗinawa Hamas suka jefo rocket ya tarwatsa wannan motar da sojojin da suke kusa da ita. Wannan labari ne mai daɗi. Yayin da suke ƙoƙarin shiga Rafah. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya taimaki Falasɗinawa. Nan ma kamar yadda kuke gani, labari ya iske mu da ɗumi-ɗuminsa cewa sojojin Isra'ila sun kai hari headquarter kusa da headquarter Majalisar Ɗinkin Duniya ta masallacin Ƙudus a sansanin 'yan gudun hijira da yake kusa da wajen. Shi ne ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta rufe ofishin a halin yanzu.